Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda teburin Inda Ranka ya mallaki fom ɗin nan da zai baiwa duk wani yaro damar zana jarabawa a makarantar UBEC Model Smart School, duk da yadda al'umma a gari ke ci gaba da tururuwa na ganin sun samu wannan takarda don 'ya'yansu su samu damar zana jarabawar shiga makarantar. Yayin da mutanen nan da ake zargi da gutsurewa makwabciyarsu rabin hanci suka sake gurfana a gaban kuliya, duk da cewa matar na can kwance da rabin hanci a gadon asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. Kwaji yadda wasu 'yan mata biyu suka mutu bayan kwankwaɗon maganin ƙarin ƙiba domin shiga gasar lukutaye. Wannan dai shi ake cewa domin a san ka ake mantawa da kai.
Duk wanda ya ga cikakken Bahaushe a shigar shi da babbar riga da hula da malum-malum abin burgewa ne.
Ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau.
Ni ina sha'awar kokowa sosai fa.
Ina sha'awan ɗan wake, ina sha'awan dambu, ina sha'awan gauda, abu namu maganin a kwaɓe mu.
Muryar wasu Hausawa kenan da ke bayani albarkacin ranar Hausa ta duniya. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masalan magana kan ce ka sha kallo. In mai sauraro zai tuna, a shirye-shiryenmu da suka gabata, mun kawo muku yadda al'umma ke kokawa daga yadda samun gurbin karatu a makarantar nan ta UBEC Model Smart School da suke zargin ana karkatar da abin ga 'ya'yan masu hannu da shuni da ma kuma wasu 'yan siyasa, ko kuma sai ka san wane sannan ɗanka zai samu gurbi a makarantar. Makarantar da aka samar tare da inganta ta don 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi su samu damar samun ingantaccen ilimi. Ko da yake bayan samun wancan koke na al'umma, mun tuntuɓi hukumar ilimin bai ɗaya da ke nan cikin garin Kaduna, wato SUBEB, wacce ta tabbatar mana da cewa ba ma yadda za a yi a samu wancan kutse dangane da ɗaukar ɗalibai a makarantar, ganin irin matakan da ake bi da suka ce cancantar ɗanka ne kawai zai ƙwace shi wajen samun gurbi a makarantar. To sai dai kuma a binciken da filin Inda Ranka ya gudanar na nuna akasin haka. Don kuwa a zurfafa bincike na ƙwaƙwaf da filin Inda Ranka ya gudanar, mun yi shigar burtu don tabbatar da zargin sayar da wancan fom da al'umma ke yi, wanda haramun ne a tsarin da gwamnati ta bayar. Hakan kuma ya sa zargin ya tabbata, domin kuwa an sayarwa da filin Inda Ranka da fom ɗin ba tare da sani ba. Wanda hakan wata manuniya ce akan irin badakalar da ake yi a wancan makaranta ta UBEC Model Smart School. Wannan dai ya faru ne bayan ziyarar da filin Inda Ranka ya kai makarantar da ke Zango Road a Kinkinau a nan cikin garin Kaduna, wanda tun da fari masu rabon wancan fom suka bayyana wa tururuwar iyayen yara da suka je da nufin sama wa 'ya'yansu wancan fom cewa fom ɗin ya ƙare. In taƙaice maka ma dai mai sauraro, a yanzu haka filin Inda Ranka na kan tattaunawa da ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta ta Smart kan yadda za a samu a tsallake wancan jarabawa da ake sa ran gudanarwa a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Da ya ce za mu sake biyan wasu kuɗaɗe da za a baiwa wasu daga cikin daraktoci a hukumar SUBEB da su ne ke da alhakin duba jarabawar da ɗaliban za su zana, don tabbatar da ɗalibin Inda Ranka ya tsallake wancan jarabawa. Mai sauraro, a shirye-shiryenmu na gaba muna tafa da tattaunawar da teburin Inda Ranka ya yi da ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta da ya bayyana kansa a matsayin wakilin karɓar cuwa-cuwa ga waɗancan manyan jami'ai a hukumar ilimin bai ɗaya da ke nan Kaduna, wato SUBEB. Sai mai sauraro ya ci gaba da bibiyan mu. To mai sauraro, bari in maka zancen mata ana gaba a koma baya, tunda dai abin na mata ne a yanzu, inda za mu yi duba dangane da wani bincike da aka gudanar a kan mata, ko da yake an samu wata cikin matan na musa wannan zargi. Kar dai in kwashe daɗin zance, bari mu bi wakilinmu Yusuf Ali Abdallah.
Wani bincike da wani bawan Allah mai suna Masa'udu Bakori ya wallafa a shafinsa na Facebook kan rayuwar mata ya fara da cewa idan mace tana shekaru 16 zuwa 21, kamar ƙwallon ƙafa take wajen farin jini, domin ko aƙalla ba a gasara ba mutane 22 ne ke nuna mata bajinta domin dai su samu su mallake soyayyarta da kuma aurenta. To amma fa idan ta tafi kaɗan zuwa shekaru 22 zuwa 25, sai farin jininta ya koma tamkar ƙwallon kwando, wato dai mutum 10 ne kaɗai suke komawa soyayyarta. To amma dai idan ta ɗan ƙara jinkiri, ta ƙara shekaru, ta tafi shekaru 26 zuwa 30, sai farin jininta ya sake yin ƙasa ƙwarai. Inda binciken nasa ya ce sai ta koma tamkar ƙwallon tebur, wato table tennis, mutum biyu ne kaɗai suke gasa a kanta. Wanda idan ya yi nasara to za ka gan shi ba wani farin ciki yake sosai ba. To amma fa idan shekaru suka tsula, ta nausa ta tafi shekaru 31 zuwa 35 ko 40 ba tare da yin aure ba, to farin jininta sai ya ƙasa ƙwarai, sai ta koma kamar ƙwallon gora, inda mutum ɗaya ne yake buga ta, ya gaba ya sake buga ta har ta kai ya jefa ta cikin rami. Wato idan mutum ya yi nasarar aurenta, to a wannan lokaci sai dai a yi ta yi mata san barka, amma ba shi ba. A zo gidan ana yin barka barka cewar wance ta tashi. Binciken ya ƙara da cewa idan ko ba a yi nasara ba a waɗannan shekaru ba ta yi aure ba, sai ta koma 'yar gwagwarmaya, ta dinga shiga kafafen yaɗa labarai irin su Facebook da gidajen rediyo a matsayinta na 'yar gwagwarmaya. Wai mai matsayin kare 'yancin mata. Nan fa za ka ji mati inda za ta riƙa gaya maza magana ta habaici, wai dai duk a matsayin cewar su suka kai zoman ba da rataya aka ba su ba. Kwamara Hafsat Jingau 'yar gwagwarmaya ce mai fafutukar kare haƙƙin mata da ƙananan yara, ta ce wannan bincike bai musu adalci ba kuma cike yake da kurakurai. Amma dai ta ce fa akwai inda ake da ƙanshin gaskiya a wannan bincike.
Gaskiya wannan idan bincike ne, to gaskiya ba a daidai bincika ba, ya sa son zuciya. Magana ake yi ta advantage ko kuma daraja irin ta ya mace. To gaskiya duka na karyata wannan binciken da saboda duk a matsayina na ya mace kuma uwa wacce nake kan matsayin shekaru na ƙarshe din da ya yi bayani daga 30 da kaza zuwa 40, ina kan wannan gaba kuma alhamdulillahi har yanzu ina nan da farin jini na.
Kwamarar Hafsat Jingau kenan, 'yar gwagwarmaya mai fafutukar kwato 'yancin ƙananan yara da mata. Na dai ji wani mawaƙi ya da wata waƙa yana cewa komai na mata ne, in kun samu ku rinka basu. Shi ma dai wani mawaƙin ya ƙara rera waƙar tasa ya ce ‘yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenku ne su.
To duk dai akan batun mata, mu kalli yadda wasu 'yan lukutayen mata biyu zuƙa-zuƙa suka sha shaka fashe ya yi musu karo da nufin ƙara hawa don lashe gasar 'yan lukutaye 'yan duma-duma da za a gabatar a ƙasar Nijar, kuma shan maganin nasu ke da wuya. Suka ce gagarin kunan sakamakon sun sha ya yi musu karo. Wakiliyar Rukayya Abubakar na da ci gaban labarin.
Rahotannin da DW ta fitar daga garin Gaya na jamhuriyar Nijar ya nuna cewa mata biyu sun rasu ne sakamakon shan maganin ƙara ƙiba fiye da kima. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matan ke dab da shiga gasar nuna sarauniyar ƙiba da ake gudanarwa a duk shekara a birnin Gaya. Dama dai an jima ana gabatar da gasar mata masu ƙiba a wasu sassan ƙasashen Afirka. Mata ne daga sassa ke halarta domin samun kyautuna masu yawa ga wacce tsarin ƙibar ta ya dace da zaɓin. Haka ne ya sanya mata daga sassan yankin Sahara ke rububin shiga wannan ƙasa ta hanyar ɗirka magungunan sanya ƙiba.
Dama dai 'yan magana kan ce garin asanka ake mantawa da kai. Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta akan mita 92.9 a zangon FM. Haka zalika, kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya a yanar gizo, wato intanet, a www.freedomradionig.com ko kuma a shafinmu na sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna.
To barkanmu da dawowa, shirin zai ɗora ne da batun ranar Hausa ta duniya da aka fara gudanarwa kimanin shekaru 10 da suka gabata. A duk ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara ce dai aka ware don gudanar da bikin wannan rana. Kan wannan ne ɗaliba mai sanin makamar aiki Halima Balaraba Ciroma ta zanta da wasu 'yan ƙabilar Hausa, ga kuma abin da suke faɗi.
Ina alfahari da kasancewa ta Bahaushe, don haka ina taya mana, ina mana fatan alkhairi ga dukkanin al'umma baki ɗaya Hausawa na duniya. Akwai al'adu da yawa na malam Bahaushe da suke har wa'anda 'yan uwan wa'anda ba Hausawa ba su ma suna ƙoƙari su ga sun aro wannan al'ada. So ba abin da ya fi burge ni irin lokaci da ake yin hawan sallah, sai kuma karin magana ta mu ta da ake inda Hausawa waɗansu suke cewa ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau.
A matsayina ta Bahaushiya, al'ada da ta fi burge ni shine shigar mu. So da duk wanda ya ga cikakken Bahaushe a shigar shi da babbar riga da hula da malum abin burgewa ne. Sa'annan akwai abincin cin mu na gargajiya kala-kala. Misali kamar a ce ɗan wake, dambu, waina da sauransu. Ko wani karin magana da Bahaushe yake faɗa yake min daɗi, ana cewa wai uwa ta fi uba ko da uban sarki ne.
Ina farin ciki da kasancewa na na Malam Bahaushe, sannan kuma ina murna da jin daɗi da wannan rana ta Hausawa ta duniya. Al'adun Malam Bahaushe ni dai ina sha'awar kokowa sosai fa.
Ina farin ciki da alfahari da harshen Hausa. Kin ga musamman a abincin gargajiya, kin ga ina sha'awan ɗan wake, ina sha'awan dambu, ina sha'awan gauda. Karin magana guda ɗaya, abu namu maganin akwaɓe mu.
Ɗalibar ta kuma zanta da wata malama da ke koyar da harshen Hausa, Malama Mariya Nasir, wacce ta mana bayani dangane da wannan rana, da ma kuma irin muhimmancin da harshen Hausa ke da shi, ba wai ga Najeriya kaɗai ba, illa iyaka a duniya baki ɗaya.
A matsayina na malamar Hausa, ko in ce mai nazartar harshen Hausa, Hausa harshe ne kuma ƙabila ce daga Afirka ta Yamma. Hausawa suna da al'adu da tarihi masu ɗimbin yawa da daraja, kuma harshensu yana ɗaya daga cikin manyan harsunan da ake amfani da su a Afirka ta wurin kasuwanci, ilimi, sadarwa. Bugu da ƙari kuma, shi fa wannan harshe ba iyakacin shi kaɗai ƙasar Najeriya ake amfani da shi ba. Ƙarfafa harshen Hausa da al'adu wajen tunatar da ɗalibai da mutane da suke ƙasashen ƙetare. Wurin wayar da kai ana koya wa ɗalibai cewa Hausa ba wai harshen gida kaɗai ba ne, harshe ne da duniya ake koyarwa a jami'o'i da ƙasashen waje. Ta hanyar bikin ranar da tabbatar da matasa za su ci gajiyar da amfanin wannan rana. A matsayinmu na masu koyar da Hausa kuma Hausawa, muna farin ciki don inganta koyarwa, don shirya wasannin kwaikwayo, karatun waƙoƙi da tatsuniyoyi da gasa domin ɗalibai su koyi harshen cikin nishaɗi. Muna ƙarfafa haɗin kai. Ranar Hausa tana haɗa ɗalibai da al'umma wajen gina cewa harshen Hausa abin alfahari ne na kowa da kowa. A ƙarshe, a matsayina na malamar Hausa kuma Bahaushiya, ina alfahari da yarena, ina alfahari da wannan rana ta ranar Hausawa don yana saka nishaɗi, kakan ji maganganu da labarai masu daɗi da baka ma taɓa ji ba.
To daga wannan bari mu kalli batun abokantaka da a wasu lokuta ke sanya wasu ke rasa gane cewa ba su haɗa komai ba a baya, ganin irin yadda abokantakan ya canza salo zuwa 'yan uwantaka. Kan wannan ne ɗaliba mai sanin makamar aiki Zainab Nasir ta yi duba a kan batun abokantakan ta kuma haɗa mana wannan rahoto.
Abokantaka wata mu'amala ce da ke kasancewa a tsakanin al'umma, akan samu a wajen maza kuma akan samu a wajen mata. Sai dai fa abokantaka tana da muhimmanci a cikin al'umma, ta yadda abokantaka ta ƙwarai takan amfanar da waɗanda ke yin ta. Kuma abokantaka takan rikiɗe ta koma 'yan uwantaka. Zumunci ya ƙullu a tsakanin iyayen abokai. Hakan ya sa muka zagaya cikin al'umma domin jin muhimmancin da abokantaka take da shi.
Sunana Aisha Muhammad. Gaskiya ni dai ina da ƙawaye, amma gaskiya ni ƙawaye na tsakani ga Allah akwai na ƙwarai ƙawaye, akwai na banza. To ni ƙawata gaskiya ina da wata ƙawa wacce na riƙe ta yanzu mun zama tamkar kamar ƴan uwa haka dai. Ta zo gidan mun je gidansu ina kwana. To so yanzu ma dai gaskiya yanzu dai ma da ƙyar ma ki gani ma yanzu da ƙyar ma a gani ma wai ba a ganta ba, duk inda muke muna tare. Gaskiya na samu amfani da ba zan ma iya faɗi ba, saboda gaskiya haka shawara haka zan je in nema ta shawara, dan wani ma shawara ba ma na yi da mahaifiyata ba gaskiya, saboda tana ban shawara kuma in na yi ta gaskiya ina ganin daidai tsakani ga Allah. Iyaye na yanzu dai sun zama kamar ma ƴan uwa gaskiya, dan in ba ma ta sanadiyya ta in ba ma na faɗa ba gaskiya ba za ka sha ba ƴan uwana ba ne.
Iyayenmu suna sa ran ƙullawa su ma tare da su yanda muke yi da abokina.
Haka su ma suke yi da iyayen shi. Sun aminta da abokantakan mu.
Ina da aboki, yana amfanar da ni, ina amfanar da shi. Idan mun samu kuɗi ko kuma shi bai da kuɗi, ni ina da kuɗi, kowa zai ci na kowa. Gaskiya ni dai ba zan iya cewa bai mun wani abu ba, saboda ga ma biki nan za a gidanmu, yayi muna haɗa wani contribution wanda za mu a wannan bikin. Shi ma haka in wani abu nashi ya zo, ni ma haka za mu haɗa contribution a mai nashi.
Daga bisani ko mun ji ta bakin wata mahaifiya inda ta yi mana ƙarin bayani akan muhimmancin da abokantaka take da shi.
Abokanan ƙwarai suna ba da shawara ta ƙwarai. In dai har aboki ya cika aboki ne na aminci na amana, to zai iya baki shawara ta gaske wacce za ta amfane ki duniya wa lahira. A ɗabi'o'insu ko a haka za ki ga yaro in ba na ƙwarai ba ne, za ki gan shi kamar ballagaza ballagaza haka, kuma za ki gan shi kamar bai cika tarbiyya ba. To yaron ku na ƙwarai za ki gan shi ya cika tarbiyya ko a kamalar shi haka ko a zirga-zirgan shi ma yana da kamala ta aminta. Shine kake son ɗanka ya ɗawainiya da shi, ya zama abokin shi na gaske. Ko a ina ne kana son ɗanka ya samu aboki na amana kuma mai hankali mai tunani. Idan kamar haka yaronka kana so ya aminci da mutum, to za ka duba ɗan gidan waye shi kuma su waye iyayen shi, daga gidan waye fito. Kin san akwai gidan dattaku da ake so. Sai dai fatan Allah ka shirya mana zuri'a gaba ɗaya.
Da fatan dai al'umma za a riƙe abokantaka da muhimmanci.
To amin mai tagwayen suna, yanzu kuma sai mutanen nan da ake zargi da gutsirewa wata mata rabin hanci a can jihar Kano da suka sake gurfana a gaban kuliya, duk da cewa matar fa tana can a halin rai kwakwai mutu kwakwai da rabin hanci a kwance a asibiti, kuma har yanzu ba a gano inda rabin hancin nata yake ba duk da yunƙurin likitoci ma'aikatan lafiya da suka yi ta bincike domin dai gano inda rabin hancin yake don a dasa shi. Wakilinmu Yusuf Ali Abdullah na ɗauke da ƙarashen labarin.
Inda wannan ƙara take can gaban kotun majistiri da ke zamanta a sansanin alhazai, inda aka sake gabatar da Hassana Usman da kuma Umar Usman bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Lauyar gwamnati Barista Safiya Abdullahi ta gabatarwa da kotu shaidu, inda aka gabatar da Hassana Ayuba da kuma Zakariya Ayuba a matsayin shaidu. Kuma bayan kammala jin bayanansu, an ɗaga zuwa ranar 23 ga watan 9 na wannan shekara domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai ana zargin Hassana da Umar, waɗanda dukkaninsu 'yan gida ɗaya ne, inda suka lakaɗa wa Rahama Ayuba duka har ta kai ana zargin sun cire mata rabin hanci. Kuma lamarin dai ya faru ne a unguwar Rijiyar Lemo bayan da ita Rahama ta baiwa Hassana bashin kuɗi wanda ta yi amfani da su ta yi bikin 'yarta. Ita kuma Rahama ta je gidan domin neman kuɗinta, nan fa ake zargi saɓani ya shiga tsakani. Da ƙarshe wannan aika-aika ta biyo baya. Kuma bayan karanto musu sun musanta, kotu kuma ta ba da belinsu. Ita kuma Rahama wata aka gutsere wa hanci tana kwance a gadon asibiti a cikin halin rashin lafiya. Kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito.
To har yanzu dai muna jihar Kano, inda babbar kotun jihar ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin shekara 1 bayan samunsa da laifin fashi, kuma dama tun can kafin a yanke masa wannan hukunci ya kwashe shekaru 3 yana fuskantar shari'a. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani.
Tun da fari da an gurfa da Halifa Usman da tagushin tuhumar fashi da makami, tuhumar da yake musantawa. Amma lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da shaidunsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Ahmad na babbar kotun jiha mai lamba 20 ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata 12 duba da yadda ya kwashe shekara 3 yana zaman jiran shari'ar. An dai sami Halifa zuwa shagon mai ƙara wato Hadiza Abdulrazak gurin gawa inda ya mata fashin wayar hannu. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotun ce ta yi wa wani matashi ɗaurin talala inda zai kwashe shekara 1 yana ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya tare da bulala 20, kuma danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali Abdulkarim Ahmad Tukuntawa. Tun da fara da an same shi da shiga gidan Aminu Isa Rijiyar Lemo ya ɗauke masa wasu kayayyaki, amma an ga kayan an kuma bawa mai ƙara kayayyakin nasa.
To Allah ya kyauta. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Ɗalibai masu sanin makamar aiki sun ba da tasu gudunmawa. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.